Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya kashi na 26. Can ta ji iska ta ratso falon mai ƙarfi, zuwa can ta ji an kashe karatun da take bi. Ta ɓata rai ta turo baki tana faɗin, "Uncle, don Allah ka bani da shi. Kada ka hana ni aiwatar da ƙudurina kamar yadda ka saba." Mai babban suna, dole ne yasa nake hana ki rashin ɗa'a, saboda karewa iyayenki martabarsu da tarbiyyar da suka baki. Don haka ko yanzu zuwa ne in roƙe ki, ki je ki buɗe masa ƙofa. Kada ki ba abokiyar hamayya ki dama da za ta gano lagonki, domin duk abin da ta yi ɗazu shi ake kira da kisa. Kuma dama na gaya miki sai kin zama jaruma a wannan fannin. Sannan kuma dole ne ki yi ƙoƙarin nuna mata ke ma A ce akan komi. Ki cire kunya da kawaici idan har kina son ƙwatar ‘yancinki a gare ta. Ko kafin ta ce wani abu har ya zama haske ya ɓace. Sai ta ɗauki wayar ta jiki babu ƙwari ta soma dialing lambarsa. Ringing ɗaya ya ɗauka. Da kyar ta buɗe baki ta ce, "I'm sorry mine, bana kusa ne sanda ka kira." To zo ki buɗe min ƙofa." Ya amsa a shaƙe da alama ransa a ɓace yake. Tana buɗewa ta ja baya ta falla da gudu, ta shige ɗakinta tana shirin kullewa. Ya turo ƙofar da ƙarfi. Sai ta saki ta nufi toilet kamar za ta kifa. Taku ɗaya ya damƙe ta. Ya jijjiga ta da fushi ya ce, "Wai ko kin manta ke ɗin ba ke kaɗai bace yanzu da kike wannan gudun na rashin sanin ciwon kai?" Ta yi shiru ta zuba mai idanu, sai ya watsa mata harara, sannan ya ci gaba da faɗin, "In har kina son kanki da arziki, kada na sake ganin kina irin wannan gudun na wasa da rayuwa." Sai ta sauke kanta ƙasa ta ki cewa komai. Gana haka ya matse ta a ƙirjinsa da kyau, yana cewa, "Ko biki ji ba ne?" Ta sake masa banza. Sai ya sake ta, ta zagaye shi ta fito falo ta zauna rai a haɗe. Sai ya zauna a gefenta, wato tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta ko? Banza ta yi mishi, sai ya mintsini kuncinta, ta yi saurin bige masa hannu, ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Ya ɗage hannayenta sama ya riƙe da hannu ɗaya, ya kai ɗaya hannun nasa jikin rigar ta ya soma cire mata botar ɗin da ke gaban doguwar rigarta. Cike da sanyin kuka ta soma magana. "Kaga abban bait, bana son haka. Ka daina taɓa min jiki alhalin ka riga da ka gama jagwalgwala matarka." Cak ya tsaya tare da zuba mata idanu, sai kuma ya soma dariya har da riƙe ciki. Rabi'a ta miƙe za ta bar gurin ya saurin riƙo ta. Ya tashi tsaye sannan ya ɗaga ta cak, ya fito da ita zuwa ɓangaren Zuriya. Ganin inda ya dosa sai ta soma ƙoƙarin kubcewa domin sauka, amma ya ƙi ya bata dama. Sai kawai ta rungume shi ta kai bakinta saitin kunnensa ta ce, "Don girman Allah ka sauke ni, kar ta gamma a haka ba za ta ji daɗi ba." Maimakon ya amsa mata sai ya manna mata kiss, sannan ya ce, "Wallahi sai na kai ki gabanta, ita ma ta ji abin da kika ji, kin ga an yi wanwan kenan." "Na shiga uku," ta faɗa a cikin ranta. Cikin ikon Allah ko da suka shiga bata cikin falon, sai kawai ta ga ya ɗauki hanyar shiga ɗakinta. Idanu waje take dubansa, ganin da gaske zai shiga da ita sai ta dage ta manna masa cizo da ƙarfi. Aiko ba shiri ya sauke ta ya soma yarfe wurin. Ita kuma ta yi baya kamar za ta arce. Sai ya dalla mata harara, ta maida mishi. Ya yi ƙwafa ya ce, "Zauna ki jira ni ina zuwa, kuma idan kika fita Allah sai na saɓa miki." Sai kawai ta gyaɗa kai tare da zama a gurin. Ba jima sai gashi ya fito shi kaɗai, ya zo ya zauna a gefenta, sannan ya manne jikinsa da nata. Ta matsa ya matso, ta ƙara matsa ya matso ya matse ta sosai. Kallon shi tai tana faɗin, "Wai abun bait mace ba ta isar ka ne?" Yana shirin ba ta amsa suka jiyo takun tafiyar Zuriya. Ta yi saurin ture shi tana cewa, "Ka matsa dan Allah." Maimakon ya matsa sai ya kuma matse ta, ya kai bakinsa dab da nata, ya kuma tare fuskarta ta yadda ba za ta iya kaucewa ba. Sai kawai ta zuba mishi idanu ba ko ƙiftawa. Shi ma ita yake kallo, sannan ya amsa mata da, "Mata ababen jin daɗin mazaje ne, kin ga kuwa dole ne mu manne musu kamar cingam." Sai ta turo baki, "To Allah ya maka sauƙi kai kam." Ya amsa da amin yana shafa ƙugunta. Suna a haka Zuriya ta ƙaraso ta same su. Ta ja da baya tana cika tana batsewa. Adawiya ta ɗan kalle ta, sannan ta saki murmushi ta ce, "Uwar gida sarautar mata. Ko me aka yi a gida koyarwar ta ne." Sai ta kau da fuska tana mai jin kamar ta shaƙe ta, ta kuma saki ‘yar siririyar dariya. Da kanshi ya miƙe isa inda take tsaye, ya kamo hannunta ya zauna da ita a gefen Adawiya. Shi kuma ya koma kujerar da ke fuskantar su ya zauna. Ya yi gyaran murya sannan ya musu sallama, suka amsa a tare. Nasiha ya soma musu. Ya jima yana ba su misalai na matan magabata na gari dangane da ɗabi'unsu da kuma yadda suka gudanar da kishinsu mai cike da tsafta. Sannan ya ja fasali ya ce, "Na yanke wa kowace za ta riƙa yin girki kwana 2 kafin ‘yar uwarta ta amsa. Kuma kullum zan riƙa shiga ɓangaren kowace da safe da kuma dare sanda na dawo daga gurin aiki kafin in kwanta, domin in mata sai da safe, da fatan hakan babu wata matsala." Shiru suka yi, abin da ya ba shi damar ci gaba da bayaninsa kenan. Ya dubi Zuriya ya ce, "Mariya, don Allah ki kama girmanki na babba, kada ki bari a samu baraka a wurin kin ji?" Wani irin kallo ta watsa mishi, sai ya kamar bai gani ba. Ya juya da kansa gurin Adawiya wadda kanta ke sunkuye tana wasa da yatsun hannunta. Ya ce, "Heartbeat, ina buƙatar ki ba wa Mariya haɗin kai akan duk abin da za ta aiwatar in dai bai saba koyarwar shari'a ba.
Kuma a matsayinki na ƙarama, ina son ki bi ta sau da ƙafa. Dan kin san an ce bin na gaba bin Allah, in dai ya bi hanyar da Allah ya faɗa tare da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fuska cike da fara'a ta ɗago ta ce, insha Allah za ka same ni mai yin biyayya ga duk abin da ka tsara, in dai bai kauce wa shari'a ba. To masha Allah haske na, na gode sosai. Shiru ya ratsa wurin na wani ɗan lokaci, sannan ya ce inda mai magana ta yi. Suka yi shiru, sai ya ɗora da na gode muku sosai, Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku zamo mun matan arziki masu kwantar min da hankali a koda yaushe. Adawiya ta ce amin. Sai ya jinjina mata da hannu, ita kuma ta kanne mishi ido ɗaya. Ya shafa suma kansa yana murmushi, yayin da Zuriya ta ja wani tsaki mai ƙarfi, ta miƙe za ta bar wurin. Sai ya daka mata tsawa ta koma ta zauna ba shiri tana zara idanu. Cikin fushi ya nuna ta, kin san Allah Riya, ina dab da saita miki dukkanin wani iskanci da ke damun kanki. Tsaki zagi ne, na sha faɗa miki, amma nan gaba ba zan sake tunatar da ke ba. Ta murguɗa mishi baki, shi kuma ya gyaɗa kai cike da takaici. Ya ce yau Rabi'a za ta soma kwananta kamar yadda al'ada ta tsara, wato kwanaki 3. Saboda waɗancan kwanaki 5 ɗin ta yi su ne a cikin jinya, wanda sai wa lafiya ta samu a gare ta. Kutumelesi shi ne kalmar da ya fito daga bakin Zuriya. A fusace ya tashi ya kanta, Adawiya ta shiga tsakani ta yi ƙasa da murya cike da kisa ta soma magana. A'a abban Ummul, kada ka zamo ragon maza mana mai dukan mata. Sannan in dai akan kwana ne hankali zai tashi, to na yafe. Kai mata, kuma ka haɗa da kwanaki 2 da ka ƙara min, kaga kwana 4 kenan za ka yi mata. A rarariya ta dalla mata, ita kuma ta kau da kai, ta kamo hannunsa ta maida shi inda yake zaune, ta koma ita ma ta zauna, sannan ta ce zan iya koma ɓangare na mine. Kasa ce mata komai ya dan takaici, ta miƙe tana masa murmushin mugunta, ta juya ta dubi Zuriya ta ce na barki lafiya. Bata jira amsa ta ba ta yi ficewarta. Da harara ta yi mata rakiya, sannan ta dubi Hamid ta ce wallahi ba don ta gyara magana ta ba da sai dai yau a yi ta ta ƙare. Dan ba zan yarda ka kuma kwana a ɓangaren ta ba, domin ban ga abin da tafi ni ba. Sai ya miƙe yana murmushi, ya doshi hanyar ɗakinsa. Dab da zai shiga ya dakata ya jiyo, ya ce wallahi Riya kin ga dai Rabi'a ba a budurwa na aure ta ba? To ta fi min ki komai. Dan a kullum a budurwa nake jin ta. Kin ga ta fi ki ta wannan fannin. Dan ita tana tare da abinta mai daraja wanda ke kika watsar wa gayu a waje. Sai kawai ta zube a gurin ta fara kuka mai cin rai. Shi ko bi ta kanta bai yi ba. Haka ya fito ya ficewarsa. Ta miƙe da sauri tana leƙan inda zai bi, aiko ta ga ya nufi ɓangaren Adawiya. Sai ta dawo da baya ta zura takalmansa ta rufa masa baya cike da masifa. Ko tuna abin da ya faru da ita ɗazu a ɓangaren ba ta yi ba, tuni kishi ya rufe mata ido. Adawiya ko da ta dawo a falo ta zauna ta yi shiru, tana jan addu'o'in samun ƙwarin zuciya. Tana daga zaunen ta ɓalle rigarta ta yi cilli da ita, ta zame dogon wandon da ke jikinta ta jefar, ya rage daga ita sai bura, sai kuma irin ɗan boxers ɗin nan na mata wanda yake mannewa da jiki. Ta zame ta kwanta da gingina tana kallon silin, idanunta a lumshe. A haka Hamidu ya shigo ya same ta. Bai jira kuma bai cire rigarsa, ya zama daga shi sai yar vest. Ya tafi a hankali ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Jin ɗumin mutum ya sa ta yi saurin buɗe idanunta ta zuba mishi cike da shagwaɓa, sai ya hura mata iska ta maida idanun nata ta rufe. Ya kai bakinsa saman wuyanta ya soma aika mata da romance. In ka bari mine, ka tafi wurin matarka, kaga kada mai laifi ta hanyar shigar mata haƙƙi. Shi ko bai san tana yi ba, ganin haka ta kankame shi sanda ta ji bakinsa a saman ƙirjinta. Ta kuma cewa kaga a falo muke, kada wani ya shigo ya gan mu. Na ma ya mata banza ya ci gaba da abin da yake. Zuriya ko tana shigowa ta yi mutuwa tsaye, jikinta babu inda baya rawa saboda ganin yadda Hamid ya koma kamar wani mayunwacin zaki. Zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta don ƙuna. Ita a iya zamanta da shi bai taɓa haukace mata haka ba. Ta riƙa shi, kalmar da ta kubce kenan daga bakinta ba tare da ta shirya fitowarta ba. Da hanzari ya ɗaga ta ya jiyo, idanunsa suka sauka akan Zuriya. Ransa a ɓace ya nuna mata hanya na faɗin get out. Cike da tsiwa ta ce ai wallahi ƙafar ka ƙafata don ba zan bari a take min haƙi ba. A fusace ya nufi inda take, Adawiya ta yi hanzarin rungume shi ta baya. Ta yi ƙasa da murya tana faɗin haƙuri shine jigon rayuwa. Don haka kai haƙuri da mu akan duk abin da muka yi maka don Allah. Sai ya dakata yana ƙoƙarin dawo da ita ta gaban shi. Ita kuma ta ƙanƙame shi ta baya tana faɗin babu kaya a jikina, ka miƙo min riga ta in sa. Ɗauko mata yi, tana zira ta shige ɗaki ba tare da ta sake cewa komai ba. Shi ma sai kawai ya fice, riyansa ta rufa masa baya tana dariya. Bai kula ta ba ya nufi inda motarsa take, ya shiga ya kulle kansa. Dama haka ƙarin aure yake cike da rashin samun kwanciyar hankali? Tambaya da yawa kansa kenan yana shafa ƙirjinsa da ke masa zugi. Haka zaman sa Adawiya ya ci gaba da gudana cikin tarin ƙalubale wanda Zuriya ke haifar da su. Kallanta kawai Adawiya take tana jira ranar da za ta sake shigowa ɓangarenta, ta saita mata tunaninta, don da ta fahimci ba ta da tunani sai tarin shirme. Kwance take a ɗakinta, yau ta tashi ba ta jin daɗin jikinta sam. Kamar daga sama ta ga Zuriya a kanta tana kiran sunanta.
Tana buɗe idonta ta ganta ta buɗe wani abu a kwalba tana ta wasu surutai. Tana gama sai ta saita daidai marata ta watsa mata. Ta zabura tare da ƙwalla wata ƙara, ta dafe marata da take jin tana mata wani irin murɗawa. Tana ganin haka ta fice da sauri tana faɗin, dama na ce bashi kika ci yarinya, to ga ranar ɗaukar fansana. Juye-juye take tana ambaton sunan Allah cike da juriya. Zuwa can ta so makarantu addu'a samun sauƙi daga larura. Ta dafe inda take jin ciwon, ta rintse idanunta, hawa yana zubo mata. Ta soma cewa, bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir. So uku. Amma bayan ta yi so ukun sai ta zarce ta ci gaba da maimaita ba ji ba gani, tana cije leɓanta cike da jin azaba, domin ci take kamar ana soka mata allura ne a cikin mararta. Zuwa can ta ji kamar ana shafa mata wurin da hannu. A sannu sanyi ya soma shigarta, zafin yana raguwa, har ta ji kamar an zare mata ciwon ta dawo normal. Tana nan kwance idanunta a kula tana jera hamdala cikin ranta, ta kuma jin ana share mata gumin da ya jika mata fuska da wani hannu mai laushi. Ta buɗe idanuwanta, sai ta yi arba da wata mata mai kyau tana yi mata murmushi. Ta miƙo hannu ta dafa kanta tana mai cewa, ki yi haƙuri kin ji, yadda Allah na tare da ke. Sai ta amsa tare da tashi zaune tana ƙarewa matar kallo. A hankali ta ɗan motsa leɓanta ta ce, na gode da kulawarki, amma sai dai ban san ki ba, ko zan iya sanin daga inda kike? Matar ta yi murmushi mai sauti, ta miƙe tana cewa, kar ki damu da sanin daga inda nake. Na zo zan wuce ne na ganki a cikin halin larura, sai na sako na taimaka miki. Don haka kuma yanzu zan wuce, saboda ina kan hanya ne zuwa ziyarar dangina da nakan je duk shekara. Sosai a da wuya ta buɗe idanunta tana kallonta, sai kuma ta saki murmushi ta ce, godiya nake da samun ku, irin albarka masu taimakon al'umma da ba jinsinsu ba. Lallai dole ne wa Allah godiya da tarayyata da ku, kuma na shaida cewa ku ɗin kuna da bambanci a jinsinku. Ina roƙon Allah ya ci gaba da inganta rayuwarku har zuwa ranar sakamako, ku yi dace da babban rabo. Amin ya rabi, ta amsa tana buɗe fuka-fukanta, sannan ta zama tsuntsuwa ta tashi ta fita ta windo. Cike da mamaki ta bi inda ta fice da kallo, tana hamdala ga Allah da ya turo mata wacce ta taimaka mata ba tare da dabarar ta ba. Sai ta miƙe ta shiga ban ɗaki don ta yi wanka ko za ta samu ƙwarin jikinta. Bayan fitowarta ta zauna a gaban madubi tana shafa mai, ta tsira a ƙirjinta idanu tana kallon yadda suka yi wani haske da kuma cika sosai. Ta ɗan shafa su tana murmushi, sai kuma ta ƙura tumbinta idanu. Shi kuma ta ga ko alamar tasowa bai ba. Shafansa tai tana mai furta, wataƙila cikin ma a nonuwa yake, ko da yake ai bai zama tsoka ba, bale har ya soma motsin da zai nuna ya soma girma. Dan kulle idanta ta cike da jin kunya, ta ce, Allah ka raya min gudan jini na ya fito cikin duniya cikin aminci. Wallahi ina son ka bebin nan har cikin raina. Sai ta yi dariya kamar wata mai tambotsai. Miƙewa ta zara riga mara nauyi kuma mara tsayi sannan mai gajeren hannu. Ta yane kanta da ɗan gyalaja mai ɗauke da ƙananan dutsuna. Ta shafe jikinta da turarurruka sannan ta sa flat shoe ja. Ta fito falo ta zauna tare da kunna TV. Ta yi searching ɗin Almadina Channel. Ta mai da hankalinta tana kallon wani program da suke haskawa. Sosai ya ɗauke mata hankali ta yadda ya hana ta tunanin abin da Zuriya ta yi mata ɗazu. Hucin sanyin da ta ji a gefenta ne ya sa ta yi saurin duban gefen tana turo baki. Sai ta ji falon ya ɗauki iska gaba ɗaya, fanka tana motsa da mugun ƙarfi. Ta saki dariya tana duban fankan, ta ce, Allah uncle, mun kusa ɓata da kai tunda ba za ka daina bani tsoro da sanyin jikinka ba. Ba tsoro nake baki ba mai babban suna. Murna nake taya ki biki rasa bebinki ba. Allah ya kawo miki gimbiya Zakiya ta taimake ki. Hakan ya min daɗi sosai kuma na gode mata godiya mai tarin yawa. Ta ɗan ja ajiyar zuciya ta ce, au, sunanta kenan? Eh, sunanta kenan. Hanya ce ta biyo da ita ta gidanku sai ta ganki a cikin halin ciwo. Shine ta ce bara ta taimaka miki. Kuma a daidai lokacin ni ma na zo gurinki don in baki taimako. In za ki iya tuna sanda ta fice kin ji kamshi na. Sai ta gyaɗa mishi kai ta amsa, eh, na so in ji haka. Amma sai na baro kaina watakila saboda ina son ganin ka ne kamshin yake zo min. A'a, ni ne. Kuma a lokacin ina tare da ke, ba dai ki lura ba ne, don kin ga inuwata yana kai kawo a saman silin. Uncle, ni da nake bacci abin ya same ni, ta ina zan lura da wani shadow ɗinka? Haka ne kuma. Sai ta turo baki cikin shagwaba ta ce, uncle. Sai ta turo baki cikin shagwaba ta ce, uncle, yanzu ka gama gani na tsirara kenan? Dariya ya sosai sannan ya ce, mai babban suna, in ban da abinki ina musulmi ina kallon tsiraici, ai ko da ban kyauta wa rayuwata ba. Dan murmushi tai sannan ta sauke kanta ƙasa. Ya kuma sakin dariya ya ce, abokiyar zamanki ba ta da hankali, amma ba komai, kanta ta yi wa. Ba zan rama miki ba, haka ba zan bari ki rama ba, kuma ba za mu yi mata muguwa addu'a ba. Sannan ko mijinki ba na son ki sanar da shi, hatta da ƴan uwanki da nashi, ba na son kowa ya sani. Za mu batta da Allah ne, shi zai rama mana ta inda ba mu zato ba. Sai abu na ƙarshe shine, na baki umarnin duk ranar ta ƙara zuwa falonki da sunan tashin hankali, lallai ki hora ta, horo mai tsanani ta yadda ba za ta kuma kawo miki raini ba, tunda haka take so. To uncle, ta amsa cike da ɗoki, sai ya hura mata iska.
Ta ƙanƙame jikinta tana hararsa. Ya yi murmushi sannan ya ce, kin san ita burinta cikin jikinki ya zube, kada ki haife shi. Shine wata ƙawarta ta amso mata wani magani a gurin wani ɗan bori. Ta zo ta watsa miki shi tare da yin surkullen da ƙawata ta koya mata wanda mashirikin mutumin ya sanar da ita. Sai ta jinjina kai cike da takaicin jin labarin. Hakika komai yana tafiya cikin yarda Allah ne, don ko sanda ta yi nufin cutar da ke ɗin, ina gani, amma Allah bai lamunce min da na dakatar da ita ba, har sai da ta zuba miki. Sannan na so mai yunƙurin ganin biki rasa bebin naki ba. Sai gashi ban ma kai ga taɓa jikinki ba, wata daga cikin jinsin mu ta taimaka miki komai ya tafi daidai cikin amincin Allah. Ai ankul sosai nake alfahari da samuwar ku a rayuwata, kuma na gode sosai, Allah ya baku gidan aljanna maɗaukakiya. Amin, tare da ke. Sai ta yi murmushi, ta ce ankul yanzu wata rana za ka yi nesa da ni? Na daina ganin ka? Na daina jin ɗuriyarka? A'a mai babban suna, ni da ke mutuwa ce kawai za ta raba mu. Ta ɗan sosa tsina hancinta ta ce to Allah ya sa mu cika da imani. Amin ya rabi, ya amsa. Yanzu ki tashi ki tafi ɓangaren ta ki ɗauko ‘yarki, dan ga ta can tana ta tsala kuka, uwar ko ta ki kula ta sai kallonta take hankali kwance. Sai ta amsa, sannan ta miƙe ta ɗauko hijabin ta dogo ta zira ta fice. Sallama ta yi a bakin ƙofa, jin ba amsa ba sai kawai ta shiga kai tsaye. Zaune ko ta ganta tana ta aikin kallon TV, waya makale a kunnenta, tana magana tare da ƙyalƙyala dariya. Ga Ummul Bait zaune tana ta kuka har muryarta ta fara dishewa. Amma da rashin imani irin nata, ta kasa rarrashinta kamar ba ita ce ta yi naƙudarta ba. Dare da gurin yarinyar ta wuce, tana ganin Adawiya ta miƙe da hanzari ta nufota, ita kuma ta buɗe hannayenta ta caɓe ta, ta rungume ta tsamtsam tana goga hancinta a nata, tare da yi mata magana a hankali, da alama rarrashinta take. A take yarinyar ta soma dariya har da ƙyaƙyacewa. Ita ma dariya ta soma yi, sannan ta miƙe saɓa da ita ta nufi ƙofar fita ba tare da ta kalli inda Zuriya take ba. Duk abin da suke Zuriya bin su kawai take da idanu kamar gunki, don mutuwar zaune tai, ganin Adawiya lafiya talau ba tare da ta samu wata matsalar komai ba, kamar yadda munafuka ƙawata ta sanar da ita. Cewar idan dai ta yi amfani da maganin yadda ta faɗa mata, to lallai sai cikin ya zube, kuma ba za ta sake samun lafiya ba sai ta ɗauki kwanaki ko watanni ma. Amma sai gashi ko awa 2 ba a samu cikakkiya ba har ta dawo normal. Kafin ta dawo daga tunanin da ta afka ta na Adawiya ta fice. Ta miƙe a fusace da nufin bin bayanta, sai ta ji marata ta ƙulle. Ta ƙwalla ƙara da jin azaba, sai ta ji ɗumin abu yana bin ƙafafunta. Ko da ta duba sai ta ga jini na binta kamar fitsari. Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace. Abin da ta iya faɗa kenan, ta ci gaba da kururuwarta, marata kuwa sai murɗa take. Dan cikinta ya koma sama kamar zai tokare mata ƙahon zuciya. Take ta zube a gurin a saman gwiwoyinta tana aikin juye-juye. Jini kuwa sai ambaliya yake kamar an buɗe famfo. Ta jigata iya jigata, kukan ma sai ta kasa, sai ruwan hawaye kawai. Tana a haka Hamidu ya shigo. Dawowarsa kenan daga gidan Abbansa ya fara shiga ɓangarenta saboda ita ke da girki. Da gudu ya isa gurinta ya ɗaga ta cak, ta saki wani irin nishi, sai ya saurin aje ta ya kwantar. Ko da ya duba sai ga kan bebin ya turo zai fito, ita kuma ta daina motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da yake ta maimaitawa. Da kyar ya samu da dabara ya ɗauke ta ya sa ta a mota ya nufi asibitin su. Tabɗija. Mugunta fitsarin faƙo. Aka ce in zaka gina ramin mugunta, gina shi gajere. Masu saurare, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.